Bismillahirrahmanirrahim. Ɗabi'ar zuciya kashi na ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da ƙara kasancewa da abokiyar nishaɗinku a sabon littafin da za mu fara karanta muku, wato ɗabi'ar zuciya, wanda marubuciya Safiya Huguma ta rubuta muku, wato marubuciyar littafin Bilkisu. A wannan karan ma ta ƙara zuwa muku da wannan ƙayataccen littafin wanda zai yi matuƙar nishaɗantar da ku fiye da yadda littafin Bilkisu ya nishaɗantar da ku. Ku dai ku kasance da tashar Abokiyar Nishaɗi TV. Sannan kar ku manta da ajiye mana comment ɗinku, liking da kuma share. Domin ta haka ne kaɗai kuke ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku ƙayataccen littattafai masu nishaɗantar da zuciya. Don haka comment ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Bari mu tsinduma cikin labarinmu domin jin me labarin ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗabi'ar zuciya kashi na ɗaya. Rana ce sosai wadda ta ƙwalle daga kowane sashi na sararin subhana zuwa faɗin filin duniya iyakar hangen ɗan adam. Wanda take ba da tsananin haske da kuma zafi. Irin zafin da ke sanya wa kowane mai rai, wala mutum ko dabba, neman mafaka da zai sami inuwar da za ta hutashe shi, ta kuma ɗauke masa zafi da raɗaɗin da ranar ta haifar tun daga gangar jiki har zuwa ƙwaƙwalwa. A irin wannan lokacin ne Ummul Kulsum ke tafiya cike da ɓacin rai da kuma wani irin fushi. Yarinya matashiya wadda gaba ɗaya shekarunta ba za su haura 15 kacal a duniya ba. Baƙa ce ita ba irin wuluk ɗin nan ba, sai dai ta fi chocolate color duhun fata. Tana da yalwar gashin kai da na gira, madaidaicin baki da matsakaitan idanuwa. Tana da baiwar fararen idanuwa, haƙoran bakinta milk color ne masu ƙyalli. Madaidaicin baki da matsakaiciyar haɓa wanda ta ƙawata shape ɗin fuskarta. A taƙaice Ummul Kulsum na cikin mata masu matsakaicin kyau. Zafin da take ji a zuciyarta ya fi wanda take ji a tsakar kanta, sanda ranar ke kwaɗarta. Idanunta cike yake da hawaye tana ƙoƙarin mai da shi, saboda sam ba ta so ta yi kuka. Mutum ce ita mai jimiri da dakakkiyar zuciya, wanda wasu suka fassara hakan da tsananin taurin kai da kuma baƙin hali. Tana tafe ne tana haɗiye wani abu da ya dunƙule mata a wuyanta. Tana duban yadda hanyoyin layukan nasu ya ɗaɗe ƙwal babu jama'a. Da alama kowa ya nufi gona, wanda kuma ba su da gonakin zuwa ko ba su da abin da za su yi a cikin gonar, sun tafi sabgogin gabansu. Hannunta na hagu ta kalla sanda take gab da gota wani siririn lungu. Sai ta yanke shawarar bi ta nan ɗin don zai fi mata saurin isa gida. Duk da ba kasafai ta fiye son bin lungu ba, sai dai dole. Hatta da mahaifiyarta wani lokacin takan cewa su haƙura da bin hanyar. Sai dai a yanzu tana son isa gida da wuri ne, don ta baro mahaifiyar tata na dakon dawowarta. Ko tsakiyar lungun bata kai ba ta soma hango ta. Ta soma hango Asiya ‘yar uwarta ta jini, wanda suke ‘ya'yan maza zar da ita. Da mahaifinta da kuma mahaifin nata uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ci gaba dai da nufosu yayin da ta kafe su da idanuwanta tana kallon su. Ita da Ayuba ɗaya daga cikin matasan ƙauyen, wanda suke ji da tashen samartaka, ta gefe guda kuma suke ji da tashen rashin kunya. Rashin ganin girman kowa, iskanci, rashin tarbiyya da baɗala iri-iri. Sai dai duk da wannan halayyar tasa, kusan babu wanda yake iya bugar ƙirji ya ƙalubalance shi. Shi ɗin ko ɗaya daga cikin abokanansa, sakamakon mahaifinsa da ya kasance mai abin hannunsa a cikin faɗin ƙauyen. Ta ɗayan gefen kuma mahaifiyarsa ƙanwa ce ga mai garin garin nasu. Hakan ya sa yake iya aikata duk abin da ya so, ya kuma taka duk wanda ya ga dama, cike da gadara da kuma ganin karensa ya kai tseko. Asiyan na sanye da yunifom na makarantar boko. Makarantar da suke shan gori, baƙar magana gami da habaici kala-kala a kanta. Makarantar da ake mata wani irin kallo na musamman. Aka ɗora dukkan wani buri na ci gaba, kyautatuwa da gyaruwar rayuwar Asiya ita da duk wanda ya jibance ta akan wannan makarantar. Gefe ɗaya Ayuba ne tsaye gab da ita kamar za su shige jikin juna. Magana suke yi da junansu sai dai ba za ta iya jin abin da suke faɗa ba sakamakon ‘yar tazarar da ke tsakaninsu. Sosai ranta ya sake ɓaci fiye da ɗazun. A lokacin da ta hangi Ayuban ya kama hannun Asiyan ya riƙe a cikin nasa. Wannan ba shi ne karo na farko da ta ga Asiyan a cikin wannan yanayin ba, ko kuma yanayi mai kama da wannan ba. Sai dai babu wanda ta taɓa furta wannan maganar baya ga mahaifiyarta. Kuma har yau har kwanan gobe ita ce mutum ɗaya tak da ta taɓa shaidawa abin da idanuwan nata ya gani. Wanda daga bisani da ta fuskanci cewar mahaifiyarta ta bata son dukkan wani magana da ya danganci wannan abin, sai ta daina gaya mata. Sai dai a kullum kwanan duniya duk sanda za ta ga Asiyan a yanayin irin wannan, tana jin ciwo sosai a cikin ranta. Tana jin baƙin ciki, amma ita ɗin babu yadda za ta yi da ita, saboda ba ta da wani iko ko ƙarfi wajen yanke hukunci a cikin lamuran Asiya. Haka ta ci gaba da takawa har ta iske su, ta kuma raɓa su ta wuce, ba tare da ta ce wa kowa a cikinsu komai ba. Yayin da Asiya da kuma Ayuban suka bi ta da kallo, har sai da ta kusa ɓace musu, sannan suka ɗauke dubansu daga kanta lokaci guda. ‘Yar gidanku ta gan mu, Asi, kina ganin ba za ta kai maganar gida ba? Baki Asiyan ta taɓe tana mai gyara tsayuwarta sannan ta dube shi. To sai me dan ta gan mu? Zancen kai maganar gida ba ta taɓa ba, dan ba yau farau ba. Wani duba ya mata wanda a zahiri ya yi kama da na burgewa da kuma na ƙauna. Sai dai a can ƙasar ransa yana taɗinta ne shi ɗaya. Ashe ma fanko ce, ballagaza. Ba ni kaɗai ma kenan na saba latsawa ba. To bari na saki jiki kawai na kwashi rabona. In dai kuɗi ne matsalar ta, to ta samu. Da wannan zancen zucin ya jefe ta da murmushi, wanda ya sanya ita ma ta maida masa da martani. A ɓangaren Ummul Kulsum kuma, tana gwamutsa waɗannan abubuwan guda biyu a cikin ƙwanyarta ta fuskanci gidansu. Gidan da kullum tsanarsa ke ƙara ɗarsuwa a cikin ranta. Ana cewa da uba ake ado. Ita kan a nan ta ƙalubalanci wannan karin maganar a nata bigiran da take. Tana ado ne da mahaifiyarta ba wai mahaifinta ba. Hausawa na cewa gida mai daɗi banda nasu gidan. Bata hangi wani daɗi, nutsuwa ko kwanciyar hankali daidai da ƙwayar zarra a cikin nasu gidan ba. Bata san yaushe ne za su kalli gidan nasu su ji farin ciki, kwanciyar hankali ko alfahari da shi ba. Duk da cewa babu lallai a jiyo ta, amma hakan bai hana ta yin sallama ba sanda take shiga cikin gidan nasu. Sai dai kamar yadda ta zata ne ba a jiyo ta ɗin ba, har sai da ta ƙaraso babban harabar gidan nasu mai yalwa sosai. Kamar yadda muka san gine-ginen gidajen da na 'yan uwanmu 'yan karkara. Sashen da ke hannun damanta wanda aka gewaye shi da dangar kara, saboda a raba shi da kasancewar wani yanki da babban harabar gidan ta nufa. Tana iya jiyo tashin sautin ƙarar rediyo daga ɗayan sashen da ke hannun hagunta, yake kuma kallon nasu sashen. Wanda shi kam ya fi nasu, don ko babu komai ya samu arzikin katangar bulo na jar ƙasa, kamar yadda ilahirin ginin gidan yake. Sallama ta sake yi a karo na biyu, kusan a tare suka amsa mata. Mata guda biyu zaune a ƙarƙashin rumfar bunin da ke tsakar gidan nasu. Zaune suke a saman tabarmar kaba. Matashiyar ba ta fi shekara 14 ba da kuma mahaifiyarsu, wadda nata shekarun za su kai 40. Sai dai idan baka yi mata kallon tsanaki ba, za ka tsammaci ta fi hakan. Sakamakon hudowar furfura a saman baƙar sumar kanta, wanda hakan yake da nasaba da yanayi da halin rayuwa. Tana nufo su, amma hankalinta yana ga 'yar ƙaramar rumfar da suka tayar suke girki a cikinsa. Ƙamas take ba a hura wutar karar da sukan yi amfani da ita ba. Hassali ma tukwanen a kife suke gaba ɗaya an wanke su ƙal kamar yadda ta bar su ɗazu. Alamu da ke nuna cewar mahaifin nasu tunda ya fita bai wayoyo su ba kenan. Sai ta ɗauke kanta ta ƙarasa saman tabarmar da suke kai ta zauna. Zuciyarta na ƙara dagulewa da baƙin ciki. Har kin dawo? Mahaifiyar ta ta jeho mata tambayar. Idanunta ta soma sauƙewa akan saman ciwon da ke saman ƙafar mahaifiyar tata, wanda a kullum yake daɗa rami, ƙafar tata kuma take sake kumbura. Kowane dare zuwa wayewar gari na duniya da wannan ciwon take kwana a cikin zuciyarta tana kuma tashi. Tana jin su tamkar a jikinta yake. Ta yaya Ummu za ki tsammaci daɗewata a wannan gidan? Ta faɗa da sautin muryarta yana nuna alamun fushi. Tsan mahaifiyar tata ta ɗaga idanunta tana dubanta. Ta wani fannin tana nazartar yanayin fuskarta na wasu sakanni. Sai ta sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya sannan ta kira sunanta a hankali. Kaltume, wannan gidan dai da kike magana a kan shi, mahaifiyata a cikinsa take, ko kin manta ne? Sai ta ɗauke idanuwanta daga kan ciwon karo na farko tun ɗazu ta zuba masa ido. Kamar wanda hakan zai taimaka wajen janye ciwon daga ƙafar mahaifiyar tata. Na sani Umma, na sani. Amma sai dai ki yi haƙuri Umma, saboda bakina ba zai daina faɗar maganganu makamancin waɗannan ba. Saboda shi ne gaskiya kuma ainihin abin da yake zuciyata. Matuƙar ba za a daina ba, ita ma matuƙar ba za ta canza ba. Ni ma ba na jin zan canza Umma. Sosai ta sake kafe ta da idanu sannan ta buɗe baki a hankali ta ce, Kaltum, Ki yi haƙuri, Umma. Ta yi hanzarin faɗa ba tare da ta bari umman tata ta sake cewa komai ba. Ajiyar zuciya umman tata ta sauke, sannan ta janye idanuwanta daga kan fuskar ɗiyar tata. Ta sani cewa Kaltuma yarinya ce mai fushi idan aka taɓa ta. Tana da zafi, tana da fushi idan aka taɓa ta. Sai dai tana da tausayi da kuma sauƙin hali a wasu lokutan. Shiru ne ya ci gaba da ratsawa tsawon wasu mintuna, sannan ta buɗe baki a sanye ta ce, "Ya kuka yi da ita?" Kamar kullum kuma kamar ko da yaushe. Yau ma abin da ta saba yi min, shi ta yi min. Na samu kawu Labaran ya ji maganar da muka yi da ita. Ya ɗauko kuɗi zai bani, amma ta saka hannu ta karɓe. Ta ce ba zai bayar ba, idan ma an baki a gindinmu da babanmu kike ƙarewa. Wai Umma, me yasa ba ta son ki? Anya kuwa mahaifiyarki ce ta gaske? Wani kallo ta jefa wa Kaltum wanda ya hana ta ƙarasa faɗar abin da ta yi niyyar faɗa ɗin. Sai dai duk da hakan, labarin abin da ya faru da ta shaida mata, ba abin da ya hana fushi tasiri a saman fuskarta, duk da cewar wannan ba shi ne faru ba. Ta saba ta kuma daɗe da sanin wannan ɗabi'a ta mahaifiyar tata. Har kusan ya zame mata jiki, amma ta kasa sabawa. Duk sanda wani abu makamancin wannan ya faru, sai ta ji zafin hakan har cikin zuciyarta. Habiba ƙanwarta wanda ke zaune tun ɗazu a gefen mahaifiyar tasu ta faɗa. Ita ɗin mutum ce mai tarin haƙuri fiye da Kaltum. Ba ta da yawan magana, tana da sanyin hali tamkar mahaifiyarsu. Sai dai duk da hakan ita ɗin ma abin na damunta matuƙa da gaske, yana kuma ci mata tuwo a ƙwarya. Sai dai ita ɗin ba ta fiye tankawa ba, amma idan hira ta tashi tsakaninta da ‘'yar uwarta, wani lokacin takan faɗa. Kallon ta Kaltum ɗin ta yi, iya saman fuskarta kawai ta san ranta ya ɓaci. Ci gaba da maganar tata kuwa ta san ba shi da wani amfani. Hakan kuma zai iya haifar da ɗa mara ido, don haka ta sauya akalar zancen nata zuwa neman mafita. Yanzu Umma, ya za a yi kenan? Shiru na ɗan sakanni ta yi kafin ta amsa mata. Babu komai, zan ci gaba da nema kawai har Allah ya sa a samu. Idan ban samu ɗin ba kuma, zan ci gaba da amfani da wannan maganin mu ga abin da Allah zai yi. Shiru Kaltuman ta yi tana haɗiye wani yawu mai tauri. Sai ta kalli shashin da suke girki wanda yake a bushe, babu girki, babu kuma alamarsa. Ta mai da dubanta ga Umma. Baba bai dawo ba ne har yanzu? Na ga ba ku ɗora komai ba. Kamar ba wata tambaya mai mahimmanci ta mata ba, haka Umman ta bata ansa. Bai dawo ba, amma na san yana kan hanya, insha Allahu. Miƙewa Kaltuman ta yi saboda babu abin da ranta ke yi sai sake ɓaci. Ta san Umman ta faɗa ne kawai, Umma ta faɗa ne saboda ta bashi kariya a idanunsu. Bayan babu wata kariya da ya rage masa da zai samu a idanunsu. Ya gama wargaza komai, ya kuma gama kwancewa kansa zani a kasuwa. Dan ba za ta iya tuna sau nawa ta fita ta yi kitso ta dawo ta kawo musu kuɗin suka ci abinci da shi ba. To kuma me ya saura? Buta kawai ta ɗauka har za ta wuce bayan gidan nasu, sai ta juyo ta dubi umman tasu. Umma, ina Bilal ya shiga ne? Bai jima da fita ba kika shigo. Ya ce min zai je wajen ɗan Bala. Ya ce kamar akwai aikin da za su je yau. Kai kawai ta gyaɗa, ɓacin ranta na sake ninkuwa. Bilal da gaba ɗayansa bai cika shekara 15 ba, amma ya san dukkan wata wahala ta duniya. Yaro ne da gaba ɗaya kamar bai san ciwo ko daɗin jikinsa ba. Allah ya zuba masa tausayin mahaifiyarsa da son ‘yan uwansa. Dukkan wani aiki da za a iya kiran shi na wahala, Bilal ya iya shi. Kamar daga kwaɓin bulon ƙasa, aikin gini, kwasar ƙasa, haƙar masai ko rijiya, kai hatta da kiwon dabbobi idan mutum na da buƙata zai karɓa ya masa. Burinsa kawai a biya shi kuɗi. Burinsa kawai su samu abinci su ci. Tun yana aikin wahala ya dawo gida ya jinya har ya saba. Duk wannan aikin da yake bai san tari ko adani ba. Burinsa ɗaya samun kuɗi ya siyi abu mai daɗi ya ci, ya kuma kawo mahaifiyarsa a ɓoye. Baya taɓa barin mahaifinsa ya gani, don ya tabbatar idan har ya gani to ba rabansa ba ne, kuɗi ko abinci. Ko da nawa ne kuwa zai karɓa ya kalmashe a aljihunsa. Rashin kawo musu bai sa ya ji kunyar karɓar nasu idan sun samu ba. Sosai abin ke ci ma Kaltum tuwo a ƙwarya, tana ƙaunar Bilal sosai. Yana da sauƙin kai, ba shi da rashin ji ko hayaniya irin ta yara. Wahalar da yake yi tana ganin ta yi yawa, sai dai kusan ta zame masa jiki ma. Ya zama tamkar bawa don baya iya zama wuni guda a gida ba tare da ya yi aikin komai ba, sai dai idan ba shi da lafiya. Shi ɗin ma Kaltum ta so ya yi karatu ko da su ɗin ba su yi ba, tunda shi ɗin ɗa namiji ne.
Ɗa namiji guda ɗaya tilo da mahaifiyarsu ke da shi, amma sam ya ƙi. Ya nuna aikin neman kuɗinsa ya fiye masa komai. Ko da ta zauna ta yi tunani ma, sai ta ga idan mata takura ɗin ma, sai ya yi karatun da me zai yi? Su ɗin da kullum sai sun yi fafutukar abin da za su ci. Sai dai ta ci alwashin dagewa tuƙuru ta tara kuɗin da Bilal ɗin zai koma makaranta ko da baya so. Saboda tana kallon shi ne tamkar shi ne madubin rayuwarsu, kuma wani tsanin da zai kai rayuwarsu zuwa tudun mun tsira a nan gaba. Har azahar suna zaune zaman jiran gawan shanu, babu mahaifan nasu, babu kuma alamarsa. Dukkaninsu su ukun idan ka kalli fuskokinsu, babu tantama yunwa suke ji. Daga nan sashin nasu suna iya jiyo ƙamshin manja, wanda da alama ana soya shi ne daga shashin Baba Iliya, wato shashin da ke fuskanto su. Amma ba ƙamshin manja ba, ko ƙamshin me za su ji ba lallai a miƙo musu ko da kaɗan ba. Saboda haƙƙin maƙotaka da na zumunci, sai dai idan Allah ya tsaga da rabansu. Tana idar da sallar azahar ta miƙe tana karkaɗa baƙin hijabinta da ya kwashi ƙasa. Ta dubi umman nasu. Ummanmu, na tuna ina bin Ladungo kuɗin kitso da na yi mata tun ran nan. Ita da ‘yarta. Bari na je ko zan samu. Sai na siyo mana ko da gari ne. Cike da tausayi ta dubi ɗiyar tata, wannan rayuwar da suke san ba ta ƙaunarta. To amma ba yadda za ta yi da ranta, ita ba sana'a ce gare ta ba. Hassali ma ba ta da jarin kuma ba ta da mai bata. Ba ta da wata kadara da za ta saida ta zame mata jari. Kai ko da ta fara sana'ar ma, mai gidan shi ke amshewa da wayo har sai ya durƙusar da ita. Dolen dole ta zuba idanu komai ke faruwa. Sai dai ko kaɗan bata bari ba, bata sanya idanu ba, haka nan bata yi sanyi akan tarbiyyar ‘ya'yanta ba. Ba ta da sauƙi ko sanya wajen kula da tarbiyyarsu, kuma kowa ya san da hakan. Kar ki daɗe, idan baki samu ba, ki maza ki dawo gida. Insha Allahu Umma, Habiba ta so mu je. Ta ce da ƙanwar tata ita ma wanda bata daɗe da idar da sallar ba. Da haka ta miƙe suka fice a tare. Suna tafi a hanya sai dai babu wanda ke magana a cikinsu, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Ba su nisa ba suka hangi Asiya tana tahowa ɗauke da jakar makaranta kamar gaske. Wato yanzu ya yi daidai da lokacin tasowarsu kenan, shi ne ta dawo gida. Suna haɗa ido da Kaltum ta yi kicin kicin da rai, ta kuma ɗauke kanta bayan ta gasa mata harara. Wanda Kaltum bata san daga inda ta faro ba ko ta samo asali ba. Sai dai Hausawa sun ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Wala Allah abin da ta yi shiri kenan. Sai da suka gifta can sannan Habiba ta ce, "Wai yaya baki ga kallon da Asiya ta yi miki ba?" Kai ta jinjina, na gani Habiba, tana son naɗe tabarmar kunya ne da hauka. Cikin alamun son ƙarin bayani, Habiban ta ce, "Me ya faru?" Kamar ba za ta gaya mata ba, sai dai kuma ta ga cewar barin kashi a ciki ai baya maganin yunwa. Hasali ma duk duniya ba ta da kamar Habiba. Haka nan kuma ta fi kowa sanin halin Habiba. Ba ta da yawan surutu ko tarin ƙawaye. Haka nan natsatsiya ce, bare ta ce za ta yi zancen da wani. Abin da ya Habiban ai shi ya yi ta. Ta yadda za ta fahimta ta gaya mata komai, ga mamakinta sai Habiban ta taɓe baki. Na saba ganin Hasiya a irin wannan yanayi, sai dai fatan Allah ya shirya. Cike da mamaki da kuma baƙin ciki ta ware idanu tana dubanta. Amma Habiba, kin sani baki taɓa yin wani abu da zai daƙile ‘yar uwarki daga faɗawa halaka ba. Kin san cewa ke ma kina da kamasho duk abin da ya faru. Tunda baki taimaka mata, kin tunkuɗe ta daga cutarwar da take son jefa rayuwarta ba. A sanye ta ce, "To ya zan yi yaya? Na gaya wa Umma, ta ce mu taya ta da addu'a kawai. Kada na yi magana, saboda ita ɗin ba ta son tashin hankali. Don babu lallai Baba Lami ta fahimci abin da zan gaya mata. Kin fi kowa sanin halin jarabarta. Da yadda ta tsangwame mu, haka nan babu gaira babu dalili." Shiru Kaltum ta yi ta kasa furta komai, hankalinta na wani irin tashi. Jininta ce ke son faɗawa wannan hanyar? Me ya fi wannan tashin hankali? Sam ba ta jin za ta iya shiru, ko da Baba Lami za ta tsire ta. Duk da ma ba ta da tabbacin za ta ƙi amsar maganar, don babu wata uwa ta gari da za ta so ganin lalacewar ɗiyarta. Ita ce mutum ta farko da za ta so ta gyaru. Don haka ta ci alwashi a cikin ranta, ba tare da ta furtawa Habiban ba. Ba su sake magana ba har suka iso gidan su Ladungon. Shi ma dai babban gida ne irin na karkara, mai ɗauke da shashi-shashi. Ta gaida mutanen da ta tara a harabar gidan ta wuce shashin Ladungon. Zaune ta same ta ɗaure da zani da riga mabambanta.
Yaronta na saman cinyarta yana shan nono, ita kuma tana ƙirgen kuɗi. Fanteka ce a gabanta wanda take dukun-dukun, ba a jima da dawo mata da ita daga tallar awara ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata a ɗabi'ar zuciya kashi na ɗaya. Sannan kamar yadda kuke kawo min ƙorafe-ƙorafen a kan cewar kun fi so na karanta muku littafi da kaina, to na amshi ƙorafin. Daga yanzu ba za ku sake jin wata murya akan wannan tasha ta Abokiyar Nishaɗi ba, sai muryata. Amma fa, kamar yadda na saba gaya muku cewar comment ɗinku fa shine yake ƙara min ƙwarin gwiwa da kuma subscribing da liking da sharing. Saboda idan kuna yin comment kuna kuma ajiye mana sharhi, hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar mu sannan kuma kuna fahimtar labaran da muke kawo muku. Matuƙar kuma ba kwa yi mana comment, mu kanmu ba ma sanin cewar kuna tare da mu ko kuma kuna bibiyar mu a dukkan littattafan da muke kawo muku. Don haka, ƙara mana ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribing, liking, sharing da kuma comment. Da haka ina jiran ganin ruwan comment ɗinku, domin comment ɗinku shine update ɗinku a kullum. Na gode. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allah ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari.